Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kisar kashi na 9. Halima ta ce, ni kam yayan Ammar ta burge ni wallahi, sai murna take yi. Jidda kam taɓe baki ta ce, wai Umma, me yake so ya ce mata ma? Dole ta yi murna tunda ba son ta ake ba, ta cusa kai. San Ammar baya son irin wannan shirman na mata, don haka ya tashi ya fice. Mufida ta kammala jarabawarta lokacin saura sati 3 biki. Shirye-shirye sun yi nisa sosai, kai ya fara ɗaukar caji. Ƙanin mama ne suka je suka gano gidan domin su san yanayin kayan da za a sai mata. Gida ne ƙarami amma har da gate da matsakaicin tsakar gida. Akwai wadataccen falo da ɗakuna guda biyu a ciki, kowanne daban ɗaki, sai kicin a falo da ɗaki ɗaya a tsakar gida da toilet. Ta gefen jikin bango kuma an shuka flowers. Daidai gwargwado gidan yayi kyau, ana ta jinjina ƙoƙarin Ammar. Baba ya sai wa da duk abin da ya kamata, yana matuƙar jin damuwar aurar da ita da zai da ƙarancin shekaru, amma yana mata addu'a Allah ya saka shine mafi alkhairi. Mufida kam sai shan gyara take yi, ta yi fes da ita, kaman ba ita bace. Tana zaune a gida tana cikin ɗakinta tana cacin. Ta jiyo ana gaya wa mama tsegumin ana ta yi da su a unguwa. Ana kushe mijin Mufida, ana za ta auri talaka, kuma har wadda take surutun abin a unguwa aka gaya wa mama. Kuma abin takaici makwabciyarsu ce take yayata abin tana kushewa. Bayan ita 'yan mata huɗu ne a gabanta, babu wadda ta aurar. Mama ta ji haushin abin da aka gaya mata ana faɗa akan auren autarta. Ai kafin mama ta yi magana tuni Mufida ta fito daga ɗakin, fuskar ta murtuk cikin ɓacin rai ta ce, ita wadda take kushe min miji, ‘'ya'ya nawa ne a gabanta? Na yi imani da Allah da yaranta suka samu wanda ke bai kai nawa ba, so za ta yi. Yara daga mai bilicin sai mai soya awara saboda rashin miji, kuma wallahi sai na je har gidanta na mata rashin mutunci. Tun ke rufe min baki, mama ta daka mata tsawa. Ki ƙyale su su yi ta surutu mana, zai fito a jikinki ne? Kowa yayi nagara kansa. Me na tada jijiyoyin wuya? Ke ko gajiya ba kya yi da faɗa? Amma mama, ina ruwanta da ni? Ni zan auri mai adaidaita sahu, nata mijin fa faskare yake yi da yan kame kame. Ni wallahi idan ban je na zazzage mata ba, zuciyata ba za ta yi sanyi ba. Mama ta ce, to sai kin dawo, ina magana kina yi. Matar da ta haife ki ƙyale su su yi ta yi, kar ki bata farin cikin da kike ciki mana. Wuce ki koma ɗaki. Mufida ji ta yi kamar zuciyarta ta fashe. Ta so mama ta ƙyale ta je ta yi wa matar nan rashin mutunci daga ita har 'ya'yanta. Duk da rashin kunyar Mufida akan sa'anninta ya ƙare, amma yau kam ta so mama ta ƙyale ta ta yi wa matar nan saukali. Ta koma ɗaki tana ta ɓacin rai, tana ƙoƙarin gano meye aibin sana'ar Ammar da ake kushe mata shi. Kuma ai ba dole ne dan yayyanta na auren masu kuɗi a ce ita ma sai ta auri mai kuɗi ba. Tana ta wannan tunanin kiran Ammar ya shigo wayarta. Ɗaga wayar ta tare da yin shiru. Ammar ya ce, ina waje. Da yake inda ya zo haka yake ce mata. Duk da ranta a ɓace yake, ta ji daɗin zuwan nasa don akwai abubuwan da take so su tattauna. Ɗakin mama ta je ta sanar mata za ta fita, Ammar ya zo, sannan ta wuce. Ta masa iso ya shigo inda suka saba zama. Duk lokacin da ya zo fuskar ta ɗauke da fara'a da shauƙin ganinsa yake ganinta, amma yau sam fuskar ta a haɗe. Tunaninsa ko tun akan saɓanin da suka samu ne ranar da ya ganta a mota, da yake tun lokacin bai ƙara zuwa ba sai yau. A hankali cikin turo baki ta furta, ina wuni? Sai da ya ɗan tsura mata ido a ransa ya ce, ikon Allah. A da ko a mafarki aka ce zan auri 'yar mitsitsiyar yarinya kamar wannan, cewa zan yi ƙarya ne. Amma abin mamaki, wai ni Ammar ni zan auri wannan 'yar ficikar. Yi ajiyar zuciya sannan ya ce, baki da lafiya ne? Girgiza masa kai ta alamar a'a. To me aka yi maki? Kamar ya taɓo abin da yake damun ta ce, ɓata min rai aka yi. ‘Yan unguwar nan ne suke cewa wai zan auri mai adaidaita sahu. Na ce wa mama ta bari in je in rama, ta hana ni. Ta ƙarasa maganar hawaye na zubo mata. Tabbas akwai ƙuruciya a cikin maganarta. Haka nan sai ji ta bashi tausayi ya ce, kin ga matsalar ki ko? Daga tambaya sai kuka, me haka ne? Kin ga, da tun farko baki ce ni zaki aura ba, babu me ce miki me miki gorin zaki auri mai adaidaita sahu. Amma gaya min me yasa kike so na? Dan dagowa ce ta kalle shi ta ce, ni ma ban sani ba. Akwai dalili, ki gaya mani. Ni fa ban sani ba. Shikenan, tunda haka kika ce kin fi son a ci gaba da yi miki gori kin auri talaka. Kalli gidanku fa, kalli motar baba, kalli suturar da kike sakawa, amma kin ce ke sai talaka kamar Amar kike so. Dole a yi ta ɓata maki rai. Baki dace da auren talaka kamar Amar ba. Karatu ne ya dace da ke, idan kin gama ki samu wani haɗaɗɗen mutum mai kuɗi ki aura. Amma kin ga Ammar talaka ne sosai. Kalli suturar da yake sawa. Ba shi da komai, kin yi garajen zaɓarsa a matsayin miji. Zuba masa ido ta kawai ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, ni ba kwaɗayayya ba ce, ni ba kuɗi nake so ba ya Ammar. Ya Ammar nake so. Ban sanya aka yi na fara soyayya ba. Ban sanya aka yi nake son ka ba bayan ko damuwa baka yi da ni ba. Ni kuɗi ba sa gabana. Sosai take kuka har da shashsheka.
Ammar ya ƙasa da murya ce, "At your age is too early a ce kin fara soyayya. Zuciya ce kawai take ruɗar ki. Ni anya ba jumping aka yi miki a baya ba? Dan kamata ya a ce kina JS2 ko 3 yanzu." A ranta ta ce, "Ka manta, kamata ya a ce ina ciki ba a haife ni ba karewar JS3." A fili kuma ta ce, "Ni ba a min jumping ba, shekara ta ɗaya aka sani a makaranta saboda mama ta ce ina surutu sosai." Ammar sai da ya ɗan yi murmushi don komai na yara take yi, ya ce, "No wonder you are still baby. Baki fa a saka zani a goya ki ba, amma kin ce ki aure zaki. Me yasa kika zaɓi yin aure yanzu akan karatu? Aure akwai challenges masu yawan gaske da ba lallai ki iya ɗauka ba a shekarunki." Ta zumbura baki, fuska duk hawaye, ta ce, "Tunda ni baby ce sai ka dinga goya na ai." "Waye zai goya kin?" "Yaya Ammar ɗina mana." Girgiza kai kawai ya ce, "Baki gaya min me yasa kika zaɓi aure akan karatu ba." "Ni fa da na fi son in fara karatu. Kawai na haɗu da kai na ji tsoron kar wata ta riga ni auren ka, shikenan fa." Ta magana tana son ganin reaction ɗinsa. Ikon Allah, ita abin da ke ranta kenan. Ammar ya ce, "Amma ba ni da kuɗi fa, kuma ga ni mummuna, na yi miki girma. Ni fa ko gurgu ne kai a haka nake son ka. Ni duk mazan duniya da na gani babu mai kyau babana da kuma yayin Ammar ɗina, kuma ai arziki na Allah ne. Dama dai ni na san ba so na kake ba." Murmushi ya tare da girgiza kai ya ce, "Kin ga, goge ragowar hawayen nan, kar wani ya zuciya ce wani abin na yi miki." Ta sa hannu ta goge hawayen fuskarta. Ammar ya ce, "Me yake shiryawa na bikin naki?" "Bikin mu dai," ta mayar masa. "Wai ki ba kya jin kunya ne?" Kallonsa ta ɗan lumshe ido ta ce, "Wai kunyar wa zan ji? Ai ba ƙarya ne ba, bikin mu ne ni da yaya Ammar." Tunda take Ammar bai taɓa zuwa gurinta ya daɗe haka ba, sun yi hira mai tsawo, amma yau Ammar har da murmushi. Don haka ta saki jiki take ta masa yarinta. Don ta ƙudurce wa zuciyarta da ƙuruciyar ta za ta yi amfani ta mallake shi. Ammar ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko kuɗi ya ajiye mata ya ce, "Ga wannan, na san ana faci ko kuma kamu na amarya." Sai kuma ya yi shiru, daga baya ya ce, "Ke sam bai kamata a kira ki wata amarya ba ma." Ta kalle shi ta ce, "To me za a kira ni? Kwaila ko?" Kallon ta bai ce komai ba, ya ci gaba da magana, "Gashi nan ki ɗauka ki ƙara ki yi wani abin." Ya kuma sa hannunsa aljihu ya ɗauko wasu kuɗin ya ce, "Wannan Halima ta ce min ana ba da kuɗin ƙunshi da sauransu dai, ban san kan abin ba. Gashi nan ki yi abin da ya kamata. Kuɗin ba yawa, kin san ni talaka ne." Ƙura masa ido ta ɗan yi sannan ta ce, "Banda abinka ya Ammar, kai da kake fama da hidima, me na bani wannan kuɗin haka? Ni an gama shirya komai a gida, ba abin da muke buƙata, ka bar su kawai ka yi wani abin da su." Haɗe rai sosai sannan ya ce, "Kin raina ko?" Da sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a, ni ban raina ba. Idan na kuma baki abu kika ce ba za ki karɓa ba, sai na ɓata maki rai, ai ba roƙata kika yi ba." Mufida ta ce, "To Allah ya bada haƙuri, na gode, Allah ya ƙara buɗe." Ammar ya miƙe ya ce, "Zan tafi." "Sai yaushe?" ta tambaye shi. "Sai ranar ɗaurin aure." Shi da ya maganar ma kunya ce ta kama shi. Wai da wannan ‘yar mitsitsiyar abar za a ɗaura masa aure? Haɗe rai ta ce, "Ba za ka zo ka kwalliya ta ba na biki?" Kwaɓe fuska ya ce, "Ke in an miki kwalliya ma ba kyau zaki ba." Cikin shagwaba ta ce, "Ni wallahi ba mummuna ba ce." Ammar ya ce, "Au, ke tunanin ki kyau ne da ke? To ban sani ba, wataƙila nan gaba idan kika girma kika zama mace ki yi kyau, amma a yanzu dai kam sai a hankali." Ji ta kamar ta yi dariya. Ammar ya gama raina ta saboda wulakanci ma, wato bata kai mace lalle za ta ba wa Ammar mamaki, amma ta maze ta ce, "To ni mece ce in ba mace ba? Ake kwaila ce." "Wai dan Allah miye kwaila ne? Ke kin ishe ni da surutu, ba na son yawan magana sai da safe." Mufida a ranta ta ce, "Bari in nuna wa mutumin nan kwailar ma mace ce." Ta kashe murya sosai, ta kashe cikin shagwaba kamar yar yarinya ta ce, "Mijin jaririya, ban gaji da ganin ka ba fa. Dan Allah ka tsaya in ƙara kallon ka." Ya haɗe rai ya ce, "Ke ba na son shirme fa. Wani komai na yi shirme ne? Mu je a raka ka, ni ban gaji da ganin ka ba." Haka ta biyo shi wajen gate ya ce, "Koma gida, rakiyar na gode haka." "To my love, ka gaida gida, ka gaishe min da mama. Ina son ka ya Ammar ɗina." Ta kashe masa ido ɗaya ta koma gida. Girgiza kai ya yi nufi napep ɗinsa yana ƙara jinjina yarantar Mufida. Shi mamakin kansa ma ya dinga yi yadda ya tsaya na sauraron shirmanta. Ammar ya dinga ji a ransa, ina ma mace ce zai aura? Ina ma auren kirki zai yi ba wannan auren shiriri ba. Yarinyar da san ba zaman aure ne a gabanta ba. Ita dai ta ce za ta yi aure ne kawai saboda tana son sa. San bai sa ran wani zaman aure da Mufida ba, kawai zai yi aure ne ya ƙara sawa mama reno. Ɗakin baba ta shiga da sallama, ta tarar da shi zaune tare da mama. Baba ya ce, "Autar baba kuma amarya to be." Murmushin Mufida ta yi ta ƙarasa ta miƙa mama kuɗin da Ammar ya bata. Mama ta ce, "Wannan kuma na menene?" "Bani yayi wai in yi haƙuri, ba shi da kuɗi, in ƙara in yi wani abu. Sannan in yi kitso da ƙunshi a ciki." Mama ta ce, "Roƙonsa kika yi kenan?" "Ni kin san bana roƙo. Shi ya ce sai na karɓa."
Suna cikin maganar ne yaro ya sallama ya kawo Biba ya ce, Ammar ya ce a bawa Mufida. Mufida ta karɓo ta shigo ɗakin baba. Kayan ne ɗinkakku, shadda ce blue da leshi, sai takalmi da jaka na amare. Ita dai Mufida kasa magana ta sai kallon kayan take. Baba ya ce, a jikina ina jin insha Allah yaron nan zai kula man da auta. Akwai shi da ƙoƙari. Yanzu bayan kayan lefe har da wata hidimar ta daban. Mama ta ce lallai yaron nan akwai ƙarfin hali. Bayan hidimar lefe da yi har da wata ɗawainiya daban, kuma gashi an riga an sai mata kayan da za ta yi fitar biki. Mufida ce fara ta ce, ni gaskiya na yaya Ammar zan sa. Mama ta ce, tashi ki bar ɗakin na mara kunya kawai. Ban taɓa ganin mace mara kunya kamar ke ba. Ana maganar auren kina tsoma baki, sha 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 kawai. Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kwanci tashi asarar mai satin bikin Mufida Kwaila da Oga Amar ya kama. Tunda satin biki ya kama jikinta ya sanyi, komai a hankali take yi kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ya Amina da Fati su ne suka zamar mata tamkar manyan ƙawayenta. Ta sha lalle, an mata gyaran kai, ta yi kyau matuƙa. Ga fatar ta sai sheƙi take yi. Mama daurewa kawai take yi don har cikin zuciyarta take jin rabuwa da autar tata. Duk da kullum cikin faɗa suke. An kama mata gurin kamu, ta yi shigar gargajiya, an mata simple makeup, ta yi kyau sosai. ‘Yan gulma sai cewa suke, wannan amarya, ‘yar yarinya, sai ka ce auren ƙauye. Har da masu anya ba magana ta ɗauko wa iyayen ba, shi yasa suke so su lallaɓa su aurar da ita ba. Kowa da abin da yake faɗa, aka yi kamu da sauran al'adun gargajiya aka watse. Abokan Ammar sun yi bajanta, suka haɗa kuɗi suka sai masa ƙaramin inji, suka sai masa dish, suka ba shi kuɗi ₦70,000. Da yake shi ma Ammar mai yi ne, duk wanda sha'aninsa ya tashi, duk da ba shi da shi sosai, amma zai daki jikinsa ya yi wa mutum alheri. Gashi shi babu wani babban sha'ani da ya taɓa taso masa balle su yi masa kara. Shi yasa wannan karan su ma suka jajirce suka yi masa wannan abin alkhairin. Ammar ya ji daɗin kuɗin nan matuƙa, da haka ya samu Abba ya nuna masa kayan da abokansa suka bashi. Abba ya ta murna yana sa masa albarka. Ammar ya bawa Abba 50,000 ya ce, ga sadakin sana da za a bawa Mufida. Abba ya ce, madalla, Allah ya yi maka albarka, Allah ya sanya maku alkhairi. Ya ji da na gidan Ammar ya bawa Abba kuɗin sadakin. Ta dinga mita tana masifa, wannan yar matsalar yarinyar za a bawa sadaki har 50,000 saboda almubazzaranci? Wallahi Ammar, ni har ka fara bani kunya. Duk wannan izar sai kashe wa karamar yarinya kuɗin ka kake. Wallahi za ka yi da na sanin auren wannan abar, don ban ga abin da za ka samu a jikinta ba, banda abin namiji ga mace, ga mace kamar Zainab, amma ka ɗauko wannan yar matsalar abar. Amar ya ce komai girmanta komai ƙanƙantarta, tunda aurenta zan yi dole in kashe mata kuɗi, tunda ita ma ƴa ce, mutane ne suka haife ta. Tunda aurenta zan yi, kulawarta dole ta dawo ƙarƙashina, dole in nema in kashe mata, tunda ke ma naki mijin yana nema ya yi miki. Umma ta ce, Jidda, kar ki ƙara shiga sabgar abin da Amar zai yi wa Mufida. Allah ya riga ya kaddara ba zai auri Zainab ba, Mufida zai aura. Duk event ɗin da aka yi babu wanda Amar ya halatta, amma danginsa sun je. Amma amarya daidai gwargwado ta yi kyau matuƙa. Mufida tana da kyau ba laifi, amma oga ya ce bata kai mata ba, don haka sai a hankali, sai an yi renanta. Tunda aka fara bikin nan kowa ya Mufida ba su yi da Ammar ba. Kan Mufida ya ɗau caji sosai. Ana yi gobe ɗaurin auren Mufida ta fara kuka. Ji take kamar ta ce ta fasa, kuka sosai take yi. Mama tana rarrashin ta har ta bata haushi ta ce, da uban wa ce kice ke auren kike so? Ki rufe min baki ko in zane miki jikinki. Ya Amina ce ta je ta samu baba ta gaya masa ga autarsa can tana kuka, mama ta ce za ta zane ta. Baba ya sa ka kira masa Mufida ya dinga rarrashin ta yana mata nasiha. Ƙarshe a ɗakin baba ta kwana. Kasancewar bata samu bacci ba sosai daren jiya yasa bayan sallar asuba ta yi kwanciyar ta tana bacci. Baba kuma ya hana a tashe ta har ƙarfe 9 na safe aka kafa rumfunan ɗaurin aure tana bacci. Da ƙyar baba ya bari aka tashe ta, ta karya sama sama aka mata kwalliya. Shi ma tana yi tana kuka. Amar ya sha shadda safara kal yayi kyau kamar a sace shi a gudu. Sai zuba kamshi yake, amma sai wani cin magani ke kamar wanda za a yi wa auren dole. Aminu ya ce, gaskiya Amar ka saki ranka, ba zai yiwu mu je wurin ɗaurin auren nan kana wannan haɗe ran ba. Sai mutanen nan su ce azabtar musu da ya za ka yi. Yau ranar farin ciki ce a gare ka. Ɗan tsaki Ammar ya ce, ni kan bana farin ciki saboda da ni da wanda ba aure zai ba duk ɗaya, ni gara ma in zauna ba auren. Na ɗauki wannan auren a matsayin ƙaddara ta ne kawai. Jabir ya ce, Ammar bai kamata ka ɓata auren ka da bakin ka ba, duk da ƙaramar yarinya ce. Idan ka sa gidan aurenka zai zama maka dausayi na farin ciki. Yarinyar nan kai take so, za ta iya zama da kai a kowane yanayi na rayuwa. Don Allah ka saki ranka ka daina wannan ɓata ran. Haka suka ci gaba da lallaɓa Ammar har suka tafi gurin ɗaurin auren.
Aka ɗaura auren Mufida da Amar akan sadaki har ₦50,000. Mutane sun yi mamaki, musamman magulmata. Yaya Fadila ta shigo ɗaki ta samu Mufida ta ce, "Auta, buri ya cika, an auri Amar, an zama matan aure su Mufida, yanzu ni da ke mun zama ɗaya fa ko?" Banza Mufida ta mata, ta ƙi ko kallonta. Fadila ta ce, "Yarinya, za ki ga abin da muke je maki, sai ki tashi an ɗaura, ki tashi ki je za a yi hotunan ɗauran aure." Kuka Mufida ta saka tare da nuƙe kafaɗa. Fadila ko ta dinga mata dariya tana cewa, "Yarinya, da an gaya maki abin auren abu ne mai sauƙi, aiki adana kukanki." Sai da mama ta zo ta yi fama da ita sannan aka gyara kwalliyar ta fito. Angwaye sun shigo ana ta gaisawan Fida ta fito. Tunda ta fito yake kallonta, da alama tana cikin damuwa, amma ta yi kyau. Irin shadda sace da ya kawo mata ita ce a jikinta. Mai hoto ya zo ana ta ɗaukar hotuna. Duk da haka wasu ana ta yi tana kuka. Kallonta Amar yake, sam kuka baya mata wahala. Ko me na kukan kuma yanzu oho. Daga cikin abokan Amar ne wani Faruk ya ce, "Haba bros, ka rashi bebin taka mana, kana kallo tana kuka." Wata uwa harara Amar ya watsa masa ya maze.